Assalamu alaikum 'yan uwana musulmi. Tilas musulmi mu yi rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama tsakanin junanmu. Duk abin da ake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi na yaƙi, ƙarya ake mashi, da danginsa ne suka yi faɗa, ba da wani mutum ba, ba da waɗansu wata ƙabila ba. Larabawa ne danginsa, danginsa na ciki, na wajen uwa da na wajen uba. To mu ma wannan abun sai ya yana nan rataye a kanmu, amma da harshe ba da takobi ba. Don ya ce ba sauran faɗa da takobi sai dai da harshe. Wallahi harshe na tafi takobin Ali ibn Abi Talib. Mu mutanen arewa jahilai ne, jahilai ne, ba mu son gaskiya. Abi ƙa'idojin da aka sa, sahabbai suka sa, ko kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya sa a kan muƙarana da manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, wa ya kamata ya yi tafsiri? Menene tafsiri? Ma'ana guda biyu. Manzan Allah ya gwada mana ma'anar tafsiri ta ta'awili, ya fiɗi ɗansa Abdullahi ibn Abbas, Allah ya buɗe mashi hanyar ta ta'awili. Shin ba an buɗe masa ba? Ya tsira, almajiransa sun gyara shi. Tafsiri ba wani abu ne ba, sana'a ce. Na ce a kashe ta, bata da wani amfani. Ba mai iya tafsirin ɗin sura ta 5 a Hajj kamar ni, sana'a ta ce. Duk wani malami wanda zai muku sura wannan tafsiri, in ba likita ba, wallahi ba za ku fahimta ba. Menene waje Allah fi makanin karirin ne ko ina ne? Menene uterus? Wa ya san uterus cikin malamai? Wa ya san development nata, for embryological development yadda take? Wa ya san ta? To gaskiya hana tafsiri. Tilas Tinubu ya fito. Ba shi ba musulmi ne ba, tsoron wa yake ji? Wa ya ba shi wannan mulki in ba Allah ba akan takadiri? Duk gwamnonin, wa ya ba ku mulki ne in ba akan takadiri na Allah ba? Ku zo ku gyara addinin nan. Ku yan boko ne, na riga ku boko. Ni ba san abin da saba ake jin tsoron magana. Dan boko jahili ne, in ba wanda ya tashi ba ya nema da kansa a addinin musulunci. Ina sarakuna suka taimaka aka koya addinin musulunci? Ina suke? Ina malama a wannan lokacin? Ba a taɓa koya mani ba. Ina medicine ko ta ina biology, a ce a yi a gaya mana sura ɗin a cikin Suratul Ibrahim ta game da itace thabitin wa far'uha fi ne yuthabbitu Allahu bihi ko mene, na manta ayar. Itaciya ce aka gwada tasbiti. To wannan gaskiya tilas gobe a hana tafsiri. Kowane state governor ce ya hana tafsiri, kowa je gidan shi. Me kuka karu da tafsiri in ba kurin ja mana fitina ba? Ba wani malami a Najeriya a arewa wanda ya cancanta ya kawo sharuɗai. Shi dai ba dai Balarabe ne ba. Ina ya koya? Mun sai ya koya. Kamar ni na koyi larabci shekara 5 ko 4 a Zaria. Tun da na bai Zaria Secondary School, wallahi ba wani taɓa koya min larabci. Duk abin da na yi wani abu ne, dalili ne daga Allah subhanahu wa ta'ala. Amma littattafan da nake da su, wallahi ba wani malami a Najeriya mai littattafan da nake da su na addinin musulunci. Babu shi, babu shi. Amma ina ruwana? Ina tafsiri ba ni yi, da saboda tafsiri abu ne mai wahala. Amma tafsiri na gaskiya shine bayyana sunna. Har yanzu ba ku san fitowar alfijir ba, ba ku iya sallah ba. Ina amfanin kenan tafsirin da ake mana akan surorin Madina? Ba mu san ganin wata ba, ba mu san yadda ake auna lokutan sallah ba da tafiyar rana, ba mu san lokutan sallah ba da tafiyar wata. Ni muka sani? Ba mu iya ma sallah ba. An ce bismillah, basmala, wai ba Fatiha ce ba. Waye ce? Waye ce cikin sahabbai Fatiha ba basmala ce ba?
Wane ne ya bayyana cewa Fatiha tana cikin abin da basmala tana cikin Fatiha? Za ku ce Abdullahi ibn Abbas ba ƙaryaci ne, jahili ne. To ni abin da ke kira, in akwai mutum wanda uwarshi ta haifu, to a hana wa'azi gobe, bai da wani amfani. A zo a dawo ana koya mutane yadda ake ibada, wallahi shi ne fi alheri. Assalamu alaikum.